Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 12 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ka sani yau rana ce ta Juma'a, don haka ba za mu ɓata lokaci ba. Za mu yi bayanai dangane da ababen da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan akwai bayanai a sansanin Real Madrid maganin cefanen 'yan wasa. Madrid ta sake sabon kamu a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa a ƙoƙarin da suke ci gaba da yi na ganin sun bunƙasa tawaga bayan sun tabbatar da mai horaswa Jose Mourinho a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sabo a shirye-shiryen su duka na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Za mu yi bayanai dalla-dalla dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan faifan bidiyo. In ƙwarai ku da gaske za mu dubi bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin wannan ƙungiya insha Allahu. Kazalika akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Barcelona, kalaman Rafinha, bayanin da ya shafi maganar kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Sansanin Real Madrid da Barcelona ka sani ya zama ne akwai bayanai a cikin wannan sansani guda biyu. Kazalika za mu haɗe Manchester United da Manchester City musamman har ma da Arsenal a ƙasar Ingila a lokaci guda domin ganin cewar mun musu ɗauki ɗaiɗaya. Eh, ƙwarai ku da gaske za mu ɗauki ba daɗi a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu domin warware maka kasuwarsu ta musanyar 'yan wasa a halin yanzu. Musamman ma Manchester United wanda bayani ya fi yawa ta ɓangaren ta. Bayanai da suka shafi maganar Morgan Rogers kan maganar tsakiyar filin ƙungiyar ta Manchester United, yunƙurinsu na bunƙasa wannan tsakiyar fili. Akwai bayanai dangane da makomar ɗan wasa Marcus Rashford. Kazalika akwai ɗan takaitaccen bayani da muke ɗauke da shi kan Nicholas Jackson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duk da shi bayaninsa ya fi shafan shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya da ƙasarsa ta Senegal take ci gaba da yi a halin yanzu. Kasan Jackson ɗan shirme ne. Matsala na da shi kenan, ɗan shirme ne. Shi zaka zo kai ta bayani a kansa, kana ƙoƙarin kare shi, kai ta ƙoƙari na ganin cewar an daina cin mutuncinsa ko an daina rena shi. Amma Jackson shi da kansa zai tabbatar da cewar an ci gaba da cin mutuncinsa, an ci gaba da rena shi, ana zagin sa. Ni matsala da shi kenan. Ka duba karawar da suka yi, wasan da suka fafata, ina ga da ƙasar Amurka ne. Wasan su da suka karkare na shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya. Ko da wani ƙasa ne ko Paraguay ne kam. Jackson fa cikin minti 2 ya aikata laifi biyu da bayan da alƙalin wasa sai da ya bashi jan kati. Babu yadda iya sai da ya bashi jan kati. Kuma kafin nan, kafin waɗannan mintuna 2 akwai ƙwallo da aka bashi kawai taɓa ta zai ta shiga zare shi kenan. Mutanen mu suna cewa tapping. Abin da aka bashi kawai Jackson ya gagara ci, ya je wannan shirme aka bashi jan kati. Na ce to abinka da yaro babu yadda ka iya, wallahi rashin gogewa ne ke damunsa. Jackson kuma da rashin aiki da mai horaswa da ya dace da shi. Da a ce zai samu wani ƙwararren mai horaswa, ka gane, wanda ya san aiki, da cikin sauƙi Jackson zai hankali. Wallahi na ga maka, Allah ya sa dai Alonso shine makanikin nan, amma akwai rashin tunani a cikin lissafin sa wani lokaci, billahi da rashin ƙwarewa. Wani lokaci nutsuwa ne, kan nutsu ne kawai sai ka rasa. Wallahi nutsuwa ne kawai Jackson zai nutsu, amma wallahi sai ka rasa shi da wannan nutsuwa sai ya je wani hauka. Matsalar sa kenan, ɗan shirme ne wallahi. Asali ina kallon abin da yake kawai dariya ma yake yana wannan da ka duba yanzu fi sabilillahi. Shi ne muke zama mai ta kare shi, amma kalli shirmen da yake saboda Allah nan gurin. Yanzu wani ma ka ce masa shi ne ruhin Nicole Cole Palmer zai ce ƙarya kake. Ina ga ma gaskiya. Amma ka koma ka kalli kakan wasa biyu da Jackson ya buga a Chelsea. Wannan kakan wasa guda biyun kaka ne wanda Cole Palmer ya nuna nagartarsa da kuma iyawansa, saboda tabbas ɗan wasa Nicholas Jackson shine ke buɗe masa ƙofofin da yake bala'in da yake a lokutan da suke taka wasa tare. To za mu jira mu gani. Kamar yadda ka sani, an ma riga an fara gasar cin kofin duniya tun a ranar Alhamis. Ƙasar wato Mexico ta samu nasarar doke Afirka ta Kudu da ci 2-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar South Korea, wato kudancin Korea kenan, ita ma ta doke Czechia da ci 2-1. Wasannin kenan da aka fafata. Shi yasa ne buga gasar cin kofin duniya da yawa daga cikin wasannin ma za a buga wasannin da baka damu da su ba. Ni da na duba wasannin ranar Juma'a ma cewa ne kai da Allah kar mu ɓata kanmu lokaci mu tafi ba da wuri. Amma ka ga bayanin da ya fito na cewar a wannan shekarar a gasar cin kofin duniya babu wata ƙungiya da take da sansani mai kyau kamar sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, wajen da za su zauna, wajen da za su dinga atisayen su, wajen da za su yi duk wani abu da ya shafi maganar gasar cin kofin duniya, nasu yafi na kowa.
Ce to an nuna wariyar launin fata nan wurin, maganan gaskiya. Yauwa, duk da ka san Portugal mutane na ne, Ronaldo nawa ne tabbas, amma an ware su gaskiya. Ya kamata a ce kowa ta hanyar da ya kamata a tafiyar da shi kenan a halin yanzu. A dinga musu ma a ce sansanin suwa ne ya fi na suwa ne. Amma a ce sansanin ƙasar Portugal ya sha gaban na kowa, ya nuna cewar ba an ba da rinjaye wa ƙasar Portugal ɗin kenan kai tsaye. To amma ɗan adam zai ce maka shi bai isa ya adalci ba, Allah ne kaɗai ke iya adalci, amma an ce ka kamanta yi maganan gaskiya. To yanzu ka ai shikenan, mu gaba ta kai mu Portugal, ku samu kwanciyar hankali, mu dai kuma in kuka mana iskanci ne nan ne za a samu matsala. Yawwa, amma in dai za ku yi ball, yawwa, za mu ce dama mun yadda an ba mu fifiko kuma ɗora mu akan kowa, kuma gashi mun taka rawar gani, dan haka kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ƙwarai kuwa, an ce wai saboda Cristiano Ronaldo ne, shi fitaccen ɗan ƙwallo ne, mutane da yawa a ƙasar Amurka suna son sa, yasa ake ƙoƙarin killace shi saboda yanayin yadda abubuwa ake tsoro kada ya zama da cewa an zo an samu wani matsala. Komai na ƙasar Portugal ya sha gaban na kowa. Kula da tawagar su, mutane wanda za su kula da kare su, wato masu gadi kenan wanda za su yi gadin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, ya fi na kowa a wannan shekarar a gasar cin kofin duniya. Na ce to mu dai gaba ta kai mu, ku dage dai, hankalinku ya kamata ya fi na kowa kwanciya, tunda ku a sansanin ku ba kwa tsoron harbi. Yawwa, ba kwa tsoron harbi, ba kwa tsoron macizai, sai ku yi bala'i kawai. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewar ta ɗauki mai horaswa Jose Mourinho akan kontragin shekaru 3. Mourinho ya rantaba hannu akan kontragi har zuwa shekara ta 2029, kuma Real Madrid ta tabbatar da cewar Jose Mourinho zai fara aiki a ranar 13 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Kaga ba wani sabon bayani, mun riga mun san wannan, mun san lokaci ne tsakanin Madrid ta tabbatar da haka, musamman tun baya da shugaba Florentino Perez ya lashe zaɓen da aka yi sabo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan baka manta ba. To yanzu Mourinho ya riga tabbata a hukumance, dama kwanakin baya bayan nan ya yi ta zirga-zirga a sansanin Real Madrid ɗin, je ka dawo, ana ta tattauna abubuwa, ana ta bayanai nan da can gaba ki ɗaya. To yanzu ya tabbata mai horaswa Jose Mourinho mallakin Real Madrid ne a halin yanzu. To mu ajiye wannan a gefe, ba damuwan ba ne, mun riga mun san wannan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kai wani samame cikin dare. Idan wannan cikin dare ne gaskiya, samaman da ta kai cikin dare ya tabbatar da cewa cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙulle yarjejeniyar mallakar ɗan wasa Bernardo Silva a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sun ƙulle yarjejeniyar kontragi na shekaru 2 tare da damar ƙara shekara 1, inda aka bayyana cewar Bernardo Silva ya ma rage albashinsa ba kamar yadda yake karɓa a sansanin Manchester City ba. Madrid ta rage wannan albashi kuma ya amince da wannan ragin da aka yi, ya karɓi wannan tayi da aka masa, kuma zai zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga zaran an kammala gasar cin kofin duniya, ya yi gwaje-gwajen lafiyarsa, ya sanya hannu akan kwantiraginsa. Wannan cefanen Jose Mourinho ne. Kuma ka san me? Jose Mourinho jami'insa Jorge Mendes ne. Jami'in ɗan wasa Bernardo Silva Jorge Mendes ne. Abun ba wahala, ba ma wahala ko na minti guda. Da aka kammala kakan wasan da ta gabata, Jorge Mendes ya tafi da Bernardo Silva ya kai shi sansanin Real Madrid, ya ce ga ɗan wasa ku ɗauka, ya ga Florentino Perez. Perez yake kai ina ba ma buƙatar sa, ka je da kayanka kawai, ba ma so. To yanzu zuwan Jose Mourinho a cikin lissafin da ya ba wa Real Madrid har da ɗan wasa Bernardo Silva a ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, dama daga zaran ya tabbata cewar shugaba Florentino Perez ya lashe zaɓe, abu na gaba shine yadda za a yi Madrid ta kawo wa Jose Mourinho bukatunsa da cika masa burukan da yake buƙata a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bernardo Silva yana ɗaya daga cikin su. Yanzu gashi an kammala yarjejeniya. Jose Mourinho shi da kansa bayanai sun tabbatar da cewar ya tuntuɓi wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, ya ba su ba'asin cewar yana buƙatar Bernardo Silva, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya tuntuɓi ɓangaren Bernardo Silva. Ya gaya wa Bernardo Silva cewar yana buƙatar sa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga nan Bernardo sai ya ce wa Barcelona da Atletico Madrid ku dakata, ga ogana ya kira ni. Wato duk wani mutum da ya fito daga ƙasar Portugal, Mourinho mai gidansa ne, maganar gaskiya, musamman ma a halin yanzu da ake a duniyar ƙwallon ƙafa. Mourinho mai gidansa ne. To ya ce to oga ya kira ni, don haka kowa ya dakata. Jose Mourinho ya yi imanin cewar Bernardo Silva jagorancinsa, ƙwarewarsa da kuma nuna cewa da yake a kodayaushe ƙungiya ita ce a gaba ba nagarta ko kuma abin da yake buƙata karan kansa ba, shine abin da yasa Jose Mourinho ya buƙaci shi a cikin sansanin Real Madrid.
Kuma idan aka dubi lissafi fiye da nagartan wannan ɗan wasa, a cewar bayanai a lissafin Jose Mourinho, yana ganin ɗan ƙwallo wanda zai kasance ɗaya daga cikin makullan da Madrid za ta yi amfani da su a kakan wasa mai zuwa, tare da jagorancin da yake da shi a ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na goyi bayan wannan bayanin 100%. Bernardo Silva ɗan ƙwallo ne da ba wani dare da bai gani ba, shi ma ba wani dare da jemage bai gani ba. Kuma kullum ƙorafin mu shine a tsakiyar filin nan babu wani ɗan ƙwallo da yake tallafa wa Real Madrid wajen riƙe ƙwallo a tsakiyar fili, su ɗan yi bani in baka a tsakaninsu, su riƙe ƙwallon, su ɗan mamaye wasa hakan nan, su samu wani ɗan ƙwallo guda ɗaya da zai taimake su wajen fito da ƙwallo daga baya kuma a tsaka ta a tsakiyar fili. In ka dama kana iya kallon Arda Güler ka ce tabbas irin Bernardo Silva ne, amma Arda Güler yana da sauran ababe da yawa da yake buƙatar ya koya. In ka kalli Bernardo Silva kana iya cewa to Arda Güler, ga darasin ka a gaban ka, ka koyi darasi daga wannan ɗan ƙwallon. Kuma a sansanin Manchester City, idan baka manta ba, kakan wasan nan da aka kammala shine kaftin ɗinsu na wannan kakan wasa. Kuma dai ka san ai ba bacci ake yi a tashi a ce wani ka zama kaftin ba. Kuma dai a sansani irin na Manchester City, ka sani ya yi aiki tare da fitattun 'yan wasa da dama. Ka dubi shekararsa, 31. Ba wai zai zo Madrid ne Vinicius Junior ce masa gasar zakaru nawa ka lashe ba, yana da gasar zakarun. Ya lashe gasar ajin Premier. Hasali kofuna 20 ɗin da Pep ya ci gaba ki tare da shi aka lashe waɗannan kofuna 20 ɗin duka. Kaga shi ma ko ba komai yana da ɗakin kofuna wanda ya ƙawata wannan ɗaki da manya-manyan fitattun kofuna a duniyar ƙwallon ƙafa. Magana ta gaskiya shine ɗan ƙwallo irin su Bernardo Silva kana iya yin dogon tunani ka ce kai, wannan to ya za mu yi da shi ma, amma sai ka rasa ya za a yi a kodayaushe mai horaswa ya dinga amfani da shi, don suna son irin waɗannan ƴan ƙwallon saboda ilimin su da kuma dogon tunani da suke da shi. Lissafin kenan. Ai ina jira, ka san akwai ɗan Madrid a gidan ba baya son Bernardo Silva nan, wai yana goyon bayan Manchester City. So nake mare da shi ke masa to yanzu ya za a yi? Duk da gashi Jose Mourinho ya ɗauko shi, kuma duk abin da Mourinho yake buƙata shi ma yana son wannan abu. Ban san me yasa ƴan Madrid suke son Jose Mourinho nan haka sosai ba. To yanzu dai gashi nan Bernardo Silva mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne da aka da waɗannan bayanan da muka samu. Ƙwararren ɗan ƙwallo ne wanda tabbas zai ba da muhimmiyar gudunmawa ta hanyar ƙwarewarsa a daidai wannan gaɓar. Kuma dama yanzu Mourinho yana buƙatar ƴan ƙwallo da ya yarda da su ne. Ka gane ai. Ɗan ƙwallon da ya zama na cewa zai faɗa su. A sansanin Madrid ba abin da yake buƙata kenan. In dai har da irin su, to tabbas duk wani wanda ma yake da wata aniya na ganin ya kawo wani matsala wa Jose Mourinho an riga an masa yawa, sai dai ya haƙuri. To abin da Mourinho yake ƙoƙarin gina kenan a halin yanzu. Dumfries nasa ne, Konate nasa ne, ɗan wasa Bernardo Silva ya shigo nasa ne, kuma an bayyana cewa ba wai fa an gama cefanen ba ne a halin yanzu. Akwai sauran cefane har yanzu a gaba. Akwai sauran cefane har yanzu a gaba. Ƙwarai ku da gaske. Amma kuma yanzu Madrid dole sai ta sayar kafin ta siyo. Dan a tsarin gasar cin kofin La Liga, kowace tawaga mutum 25 ne kawai take da damar da za ta mallaka. Bayan wannan 25 ɗin baka da ƙofar mallakar wani ɗan ƙwallo kuma do. Yasa in ka lura ma lambar rigunan 'yan wasa daga lamba 1 ne zuwa lamba na 25 shikenan. Duk wanda kaga yana saka lamba ƙasa da wannan 25 ɗin, to rajistarsa da ƙaramar tawagar ƙungiyar ne, ba da tawagar farko na ƙungiyar da ke taka wasa ba a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ba. Yasa zaka ga 'yan ƙwallo ma irin sa kuma lamba 6 ke sa. Saboda ba wani lamba lokacin da ya zo sai dai wannan shine, sai sa aka ɗauki shidan kawai aka bashi ya saka ta, shikenan aka ci gaba da taka wasa. Gasar La Liga dai shiriritansu da yawa, na ga maka shirmansu da mugun yawa. Wannan Tebas ɗin ɗan shirme ne, na gama ba ƙaramin ɗan shirme ba kuwa. To yanzu Madrid dole sai ta sayar kafin ta siyo. Tunda ta sayi Denzel Dumfries a wannan kasuwa, ta kawo Ibrahima Konate da Bernardo Silva, kuma Endrick ya dawo. To yanzu zuwan Endrick ya tabbatar da cewa dole ne sai an sallami wasu kafin a ƙara siyo wasu. Muna magana da Abdullahi na Bala Special Suya, nace masa to yanzu sai ai ƙoƙari na ganin yadda za a cefano wani ɗan ƙwallo mai nagarta da zai buga hannun daman nan. Yace ai ga Endrick. Nace wannan bayani Isa Muhammad na ƙasar Senegal zai goyi bayan ka, amma fa ina gaya ma gaskiya, gasar zakaru muke so saboda Mbappe. Gaskiya kawai a je a siyo wani ɗan ƙwallo wanda za a ji tsoron sa, mu shine damuwar mu, shine kawai bayani. A je a siyo wani ɗan ƙwallo da za a ji tsoron sa a wannan ɓangaren, da zai dinga haɗa damarmaki kamar yadda Olise yake haɗa Mbappe nan a ƙasar Faransa. Shine abin da muke so, ba Endrick da za su a ta lallaɓa a kai haba da Allah a ji wani wuri ma ya gwada ba zai iya ba. A'a kai, Endrick ɗin kunnan to Mourinho dai an bayyana cewa ya yarda da shi, kuma ya bayyana cewa tabbas zai aiki tare da shi, ya ga irin ɗan ƙwallon da yake buƙata kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu Madrid ana iya cewa ta mallaki 'yan ƙwallo guda uku, amma ka san me 'yan cuwa-cuwa ne su. Bisa nace maka 'yan cuwa-cuwa ukun a cikin su duka euro miliyan 20 kawai Madrid suka kashe wajen ɗauko waɗannan 'yan wasan guda uku, euro miliyan 20.
Ka gane cewa sun rena wa mutane wayo ma kenan. Wala euro miliyan 20. Tunda Konate kyauta ne, kontraginsa ya ƙare. Bernardo Silva kyauta ne, kontraginsa ya ƙare. Shi Dumfries ɗin ne kaɗai aka biya kuɗin fansa euro miliyan 20 kawai aka siyo shi. Mun ce arha ba ta ado, wasu dai tana ƙoƙarin yi musu ado yanzu kan gaskiya, billahi lazi na ga maka. Wallahi tana ƙoƙarin yi musu ado. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, tun daga shi sun fara nuna sha'awar su yanzu haka na ganin sun ɗauki ɗan wasa Nico Schlotterbeck a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, ɗan wasan baya na Borussia Dortmund. Eh, ɗan wasan baya na Borussia Dortmund. An bayyana cewa Jose Mourinho yana son Nico Schlotterbeck, yana son sa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma ɗan wasa Schlotterbeck yana da kuɗin fansa ne a cikin kontraginsa. Zaka je Dortmund ne kawai ka ce kuɗin fansansa euro miliyan 15 a misali, sai ka ce ga kai na euro miliyan 15 mun biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Schlotterbeck, shikenan. Amma 'yan wasan bayan sun isa haka ai. Maganan gaskiya sun isa haka. Kana da Konate, ba musamman tsaron baya ta tsakiya, kana da Konate, Antonio Rudiger, kana da Eder Militao duk da baka da tabbas a kansa, Raul Asensio yana nan, shi ma duk da baka da tabbas a kansa, ɗan shirme ne shi ma ka san halinsa. Kwarai ku da gaske. Waɗannan mutum hudun ba su ishe kakan wasa gaba ɗaya ba, duk da kamar na faɗa biyu daga cikin su dai a hankali. Antonio Rudiger, Eder Militao gidan rauni, Ibrahima Konate, Raul Asensio, Dean Huijsen, mutum biyar sun isa mana. Bayan ka ƙara wani bai, in za ka yi sake fa ne ma sai dai ka sayi lamba uku, duk da shi ma Nico Schlotterbeck ɗin bahago ne, tabbas yana iya buga gurbin lamba uku cikin kwanciyar hankali, tunda abin da yasa Madrid take kallon su Josko Gvardiol, su ɗan wasa menene sunan shi wannan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Riccardo Calafiori kenan, wanda za su iya buga gurabe a lokaci guda. Dan ka san dama bayani shine Mourinho yana buƙatar tawagar da za ta kasance za ta dinga zuwa kan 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 da duk wani mataki na maganar ƙalubalen da ake fuskanta a wasanni. Shine abin da Mourinho yake buƙata. To za mu jira mu gani shin Schlotterbeck ɗin Madrid za su shefaro shi ne ko ya ne abin zai kasance. Madrid nan ya ishe saka da Allah. Yanzu bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu dubi bayanin kafin mu karkare ta a ƙasar Ingila kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ɗan wasan ta na gaba ɗan asalin ƙasar Brazil Rafinha, akwai bayanin da wanda shi da kansa ya san gaskiya ya faɗa kuma ya faɗa. Gaskiyan ya faɗa a daidai wannan lokaci. Rafinha ya bayyana cewar tabbas yana taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona fiye da tawagar ƙasar Brazil kamar yadda ya bayyana. Yace yanzu ƙalubalensa shine ya taka rawa kamar yadda yake takawa Barcelona wa ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ɗin. Yace idan mutane suna bayani a kansa suna cewar tabbas ya kamata ya taka rawa fiye da yadda yake takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ɗin, wanda wannan a cewarsa ya nuna ƙarar a fili cewar yana da abin da ake buƙata ne, shi yasa ake ƙalubalantarsa da irin wannan abin da ganin ya taka rawa fiye da yadda yake taka ƙasar Brazil ɗin kamar yadda Rafinha ya bayyana. Na yarda da bayaninsa, kuma wannan ƙalubale ne mai kyau ga duk wani ɗan wasa ma ba shi kaɗai ba. In dai har kana taka rawa wa tawagar ƙungiyar ka fiye da yadda kake taka a ƙasar ka, to wannan lokacin da aka shirya fara gasar cin kofin duniya, ko in ce aka ma fara, shine lokacin da za ka fito ka taka rawa, ka nuna iyawarka, ka nuna bajintarka, ka nuna ko kai wane ne, ka taka rawa irin wannan matakin, saboda irin wannan lokacin shine lokacin da wannan ƙungiyar taka take ainihin buƙatar ka taka mata rawa 100%. Shine ko bayanin ba ma wani wahala yake da shi ba, kuma ba ma wani dogon bayani ba ne gaba ɗaya na ga maka. Ƙwarai ko da gaske. To Rafinha yana da gaskiya nan gurin. In dai har zai tashi ya tsaya, zai iya tallafa ƙasar Brazil ya cimma wani abu a wannan gasa. Tunda a kwanakin baya-bayan nan kakan wasa guda biyu da suka gabata wanda Barcelona ake yaba mata saboda rawar da ta taka, Rafinha yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan ƙungiyar da suka taka rawa domin ganin cewa sun kai ta ga wannan matakin, musamman kakan wasan da ta gabata na can baya ba wannan ba. Yawwa, kakan da ya zira wannan ƙwallo 35 ne ina ga ya ba da gudunmawar ƙwallo 60 ma dai jimilla ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To wannan kakan wasan in ka lura kaka ne wanda Barcelona saura kirisma ta lashe gasar cin kofin zakaru. Kai har muhawara aka zo ana tafka, Rafinha ne ma ake cewa ya cancanci lashe kyautar Ballon d'Or a wani wurin saboda irin rawa da ya taka wa Barcelona. Har shi kansa yana bayyana cewa yayi tsammanin zai kare a gurbi mai kyau fiye da yadda wanda ya kare a wato kyaututtuka da aka bayar tare da gurabe da aka raba bayan wato biki da aka yi na ba da kyautar Ballon d'Or din. Saboda yana da wannan nagartar ne. Salon Hansi Flick ya fito da iyakar iyawansa a duniyar ƙwallo. Kakan da ta gabata ma mun yi ta bayani, ba Rafinha, ba Rafinha, ba Rafinha. Ƙwarai ko da gaske. To yanzu dai shi da kansa yana ƙalubalantar kansa.
Za mu jira mu gani, tunda an bayyana cewar Raphinha, Matheus Cunha shi da Vinicius Junior su ne 'yan wasa guda uku na gaba da ake sa ran cewar za su fara taka leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ɗin wasan su na farko a gasar cin kofin duniya. Kazalika a gefe guda an tabbatar da cewa, ko in ce budurwar Lamine Yamal ta tabbatar da cewa ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Ta wallafa hotonsa a ɗaki yana kwance, ya saka wani abu a fuskarsa, ba riga a jikinsa, da waya a hannunsa kawai. Ta ce ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Ta ce ban san yaushe yaron nan zai hankali ba. Wallahi ko da yake yaro ne ƙarami, shekararsa nawa ne gaba ɗaya? 17 ne ko 18? 18 yake. Amma abun ne in na gani jikina yana mutuwa, an gaya ma gaskiya wallahi. In na ga irin waɗannan ababen da yanzu yake ana wani saka hotonsa shi da wata ana bayani akan, wallahi jikina sai ya mutu kawai. Saboda hangen mu ba yanzu ba ne, hangen mu yana can gaba. To hangen mu yana can gaba. Wannan duk shirmen ba shi ba ne abun yi yanzu. Allah da Annabi, abun akwai takaici a cikin sanna ga maka gaskiya. Mu rabu da lamarin Lamine Yamal a gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewar Barcelona ta miƙa tayin da a hukumance hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai na tana son karɓar bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai na shekara ta 2029. Yanzu Barcelona ne kacal da filin wasa na Wembley suka miƙa tayi da cewar suna buƙatar karɓar bakuncin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Yanzu ana dakon shekara ta 2029 a gani shin wace ƙasa ne, ko in ce wani filin wasa ne, Camp Nou ne ko Wembley, zai karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun. Tunda yanzu an ba da dama ne hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta nazari tare da yanke hukunci domin ganin cewar an ba wa filin wasan da ya dace karɓi bakuncin wannan wasan ƙarshe. Ba Camp Nou. Wembley ya karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar zakaru da yawa. Camp Nou an daɗe ba karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar zakaru a wannan filin ba, kuma yanzu ake ƙoƙarin ƙare-ƙare gina shi. Lokacin da shekara ta 2029 za ta zo, lokaci ne da zai zama na cewa filin wasan an riga an kammala gininsa kuma yana sabo-sabonsa. Aƙalla ko ba kuma a karrama filin wasan ta hanyar bashi wannan dama domin ganin cewa ya karɓi bakuncin wannan wasan ƙarshe. Magoya bayan Barcelona da dama sun ji an ce bari a je Barcelona, damuwarsu shine yaya bayani kan kasuwar musanyar 'yan wasan su. Kasuwar ku a ruɗe take yanzu. Kamar kun fara da kyau, amma yanzu kasuwar ta ruɗe. Marcus Rashford ya tafi. Ɗan wasa Joao Cancelo akwai ruɗu a lamarinsa. Eh, da inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ba akwai ruɗu. Alejandro Bastoni an ce yayi tsada. Julian Alvarez gaba ɗaya Madrid ta rikita lissafin sa karanta ta kaf ina ga maka. To yanzu an ce ɗan wasa Darwin Nunez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal shine ɗan wasan da Barcelona take ganin kamar za ta ɗauko shi, tunda lamarin Alvarez ɗin ya gagara yiwuwa. Na cewa Nunez kai shirmen banza. Wallahi ba zan Nunez ba. Ha ba da Allah. Ku tsaya da Allah, ba maganar ku tsaya a kasuwan da akwai 'yan ball ba, akwai lamba taran da za ku iya saya. Ga su Lautaro Martinez, me za a yi da wani Nunez kuma? Darwin Nunez kuka ce ba? A'a, dan Allah daina wannan magana, ha ba da Allah. Ne kuma Nunez. Ku jira a dai kammala gasar cin kofin duniyar nan tukuna. Ai gwamma ma ku sayi Osimhen ɗina kan Nunez. Duk da Osimhen ba shi da hankali. Na sani Osimhen ai ɗan ƙwaya ne ai. Ɗan ƙwaya ne. A ruɗu ne kawai lamarin sa, mun san ɗan hauka ne. Amma dai Nunez ina dai tukuna dai, a'a tukuna dai, tukuna dai, mu tsaya dai tukuna. Mu tsaya ba dai Nunez ɗin ba tukuna. Da irin damarmakin da su Lamine Yamal suke haɗa ba fararwa zai yi ta ga maka. Wala bai iya cin ƙwallo ba, ɗan ɓari ne kawai. Ku dai jira tukuna, yanzu bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Alvarez ɗin ma bai kamata ku haƙura ba tukuna. Ya kamata a ce akwai sauran rikici, akwai kuma sauran rana aka ba. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance tukuna. Rahotanni dai abin da suka bayyana kenan, saboda akwai ruɗu a lamarin Julian Alvarez ɗin, Madrid ta dagula lissafi, Barcelona tana ganin cewar ɗan wasa Darwin Nunez ɗin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal yana iya kasancewa kamar wani dama ne a gare su mai ɗan sauƙin kuɗi mai arha wanda za su iya mallaka domin bunƙasa tawagar su halin yanzu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana ƙasar Ingila, Manchester United, Manchester City, Arsenal a daidai wannan lokaci gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙungiya ce wacce take shirye-shirye na fara tattaunawa, ko in ce ta ma riga ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Aston Villa dangane da ɗan wasa Morgan Rogers. Ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa domin ta sani shin menene ake buƙata domin mallakar Morgan Rogers a halin yanzu. Morgan Rogers an bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take, musamman da a halin yanzu Man U za ta ba shi damar da zai murza leda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa.
Ana sa ran cewar za ta buƙaci maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 100 ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan ɗan wasa Morgan Rogers a wannan kasuwa. Amma tayin fam miliyan 80 zuwa 90 tayi ne da zai sa a hau kan teburi a fara tattaunawa tsakanin duk ƙungiyar da ta yi wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Amma kuma Man U lissafin ta shine in dai har za ta yi irin wannan tayi, to tabbas wannan yana iya kawo mata koma baya a kasafin kuɗaɗe da ta ware na wannan kasuwa. Don kasafinta ya ta'allaka ne akan yadda za ta bunƙasa tsakiyar filinta, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Na ce to ba tsakiyar fili shine damuwarsu. Tunda ka sani Arsenal ma suna zawarcin Morgan Rogers kuma suna nazarin kan yadda za a yi tayin mallakarsa duka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ga Man U sun shigo, bayanai kuma sun tabbatar da cewa tabbas ƙofar Morgan Rogers a buɗe take. Da na gane Rogers ɗin nan, ba wata ƙungiya ma da za ta zo wanda zai zo ba zai dangana ƙungiyar ba. Wallahi na ga maka. Kowa ma shi so yake tafi ƙungiyarsa kawai, musamman manya-manyan ƙungiyoyin nan. Amma ban ga laifinsa ba. Ya fito neman na kashewa ne, ya fito neman na kunu ne da ƙosai. To kana neman na kunu da ƙosai ko in dai har za ka samu ƙarin kuɗaɗe, ai sai ka dangana ƙungiyar da za ka. To shine bayanin. Ƙwarai ko kuma ɗan asalin ƙasar Ingila ne, ya sani ba zai taɓa wulaƙanta ba. Manema labarai za su yi ta ƙoƙari na ganin cewar sun kare shi. Amma duk ƙungiyar da yake a cikin Man U da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zai samu lokacin taka wasa, saboda ai ya nuna nagartarsa kakan da ta gabata. Amma kuma a Man U yana da gasa a Matheus Cunha, in ma zai buga tsakiyar fili ne da Bruno Fernandes. Amma Arsenal in ya je wannan ɓangaren hannun hagun mallakinsa ne, ba Trossard ba, ba Martinelli ba, babu ɗan ƙwallo guda ɗaya da sai ce nagartarsa ta zo daidai da ta Morgan Rogers. Sai dai dukansu 'yan wasan su yi ƙoƙari na ganin cewa kawai lokacin da ake ƙoƙarin ba da hutu ga Rogers za su samu mintunan taka wasa, shikenan. Amma sansanin Man U sai yayi da gaske, sai yayi fafutuka da shi da Matheus Cunha. United an bayyana kamar da gaji a wannan bayani, bukatunsu shine tsakiyar fili suke son bunƙasa da kasafin kuɗinsu a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewar United a daidai wannan gaɓar ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta shiga tattaunawa da ɓangaren Nottingham Forest ko Elliot Anderson, sai dai idan har ɗan wasa Elliot Anderson ya bayyana ƙarara a fili cewar Manchester United kace nake son taka leda a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce to amma ka tsaya. Mun yadda ba za ku nemi ɗan wasan da ba sa zuwa ƙungiyar ku ba, amma yanzu maganan gaskiya, duk ɗan ƙwallon da ka tunkara a wannan kasuwan ka ce masa yanzu tsaya, za ka je Man U a cikin manya-manyan 'yan ƙwallon nan ba, za ka je Man U, sai ya tambaye ka me yasa, saboda kowa ya san irin ƙalubalen da suka fuskanta a shekarun baya-baya. To don haka abu ne mai sauƙi, sai ka shiryo bayanin ka, sai ka tunkari ɗan wasa, tunda kai ka san kana buƙatar sa, sai ka ƙoƙarin gamsar da shi ya zo ƙungiyar ka. Duk abin haka ne, manyan 'yan ƙwallo duk sai an gamsar da su kafin su dangana manya-manyan ƙungiyoyin nan su taka wasa. Sai ka zauna da shi ka ce masa to ka abin da kake so kai tare da shi. In ka zo za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, muna so kuma nan da shekara 2 za ka taimaka mana mu lashe gasar cin kofin zakaru, a ka za ka taimaka mana mu lashe gasar aji. Abin da sauƙi ke da shi. Ni da nake zauna nan ma na san haka. Sai Wilcox ne da Barada za su ce ba san haka ba, ƙarya suke, kawai dai ba sa son saya ne, shikenan. Kuma ya kamata shi menene sunan shi Sir Jim Ratcliffe ya dinga tare sai yana tambayan su. To yanzu Elliot Anderson mun ce sai yana so ya zo ƙungiyar mu kafin ya zo, kuma ya zaɓi Man City. Amma me yasa ya zaɓi Man City? Shine tambayar, me yasa ya zaɓi Man City? Ka gane? Kuma bayanai sun tabbatar da cewa ba wai fa ya ce Man City yake son zuwa daga City sai rijiya ba, ko City ko rijiya ba, a'a, ba haka ba ne. Elliot Anderson kawai ya ba da bayani wa City ne na cewar in za ku iya kulle yarjejeniya da Forest zan zo ƙungiyar ku, shikenan. Ba ma wani dogon zance, zan zo in buga muku wasa. Shine kawai abin da ya faɗa, wanda hakan ya nuna ƙofa a buɗe take ga duk wata ƙungiya da take iya kulle yarjejeniya da Nottingham Forest ta mallaki wannan ɗan wasa. Kuma bayani shine ɗan ƙwallon nan kamar da nake gaya maka masu nagarta yanzu irin su Elliot Anderson, Sandro Tonali, Matheus Fernandes, in dai za ka ɗauke su to dole ne sai ka kashe kuɗi. Su Declan Rice dole ne sai ka kashe kuɗaɗen da baka yi niyyar kashewa ba ma. Sosai ma kuwa yanzu an bayyana cewa akwai wani motsi da yake gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ɗan wasa Sandro Tonali, duk da hankalin yana kan Elliot Anderson a halin yanzu. Farashinsa an bayyana cewa akalla ana buƙatar fam miliyan 100, yana buƙatar albashi mai kauri. Duk wanda yake buƙatar ɗaukansa dole ne ƙoƙari na ganin cewa ya kashe kuɗaɗe masu nauyi. To City kamar da alama ta shirya kashe wannan kuɗaɗen.
Kuma bayanan sun tabbatar da cewa a halin yanzu Man U wannan farashi da albashin shine abin da yake sa ta take jan baya kan lamarin ɗan wasa Sandro Tonali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Yace to, ka dai ji bayanin yadda yake a halin yanzu. Magana ta gaskiya shine in har kana buƙatar waɗannan ƴan ƙwallon sai ka kashe kuɗaɗe. Kuma ka san me, ana tafiya Man City yana ƙara buɗe tazarar da ke tsakaninta da Man United da sauran ƙungiyoyi. Yanzu a misali a ce a wannan kasuwar sun sayi Tonali da Elliot Anderson. Billahi lazi kaka mai zuwa Maresca babu abin da ya isa ya ce mana face ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk gasar, duk ƙasar Ingila ba wanda ya kai tsakiyar. Duk ƙasar Ingila. To Man U ta yi ƙoƙari aƙalla ta raba su da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Ka gane lissafin ai. Kar ku bari su ɗauki dukansu. Tunda Arsenal ma sun yi waya amma sun yi shiru. Ba su ƙara cewa kuma bayan kiran waya da suka yi. Sun yi shiru kawai shikenan. Wanda hakan ya nuna kamar su ma ɗan wasa Sandro Tonali ya musu tsada ne. To ba maganar tsada a wannan zancen. Ka kashe kuɗi kawai, fan miliyan 100 ne ka saya, ba za ka yi nadama ba. Dukan su yara ne. Duk da ɗan wasa Elliot Anderson ya fi su yarinta. Ina ga 21 yake kawai gaba ɗaya. Tonali yana 24, 26 kai afuwa. Tonali 26 yake. To kaga akalla Tonali ma tunda ɗan tsakiya ne zai baka wani shekara 5, 7 zuwa 10. Tun kwanciyar hankali zai buga maka su. To matsalan kenan yanzu da nake tausaya Man U a daidai wannan lokaci. United din an bayyana cewa yanzu lissafin ta a kwanaki masu zuwa shine da fara motsi kan ɗaukar ɗan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ka san me? In gaya ma gaskiya, ɗan wasa Matheus Fernandes abin da ya sa Man U take so ta ɗauke shi ne ɗan ƙwallo ne wanda Wilcox ne ya saya wa Southampton lokacin da yake Southampton, shi ya siyo musu. To ka gane lissafin ai, ba sai na maka bayani ba, shi yana so ya ɗauko irin wanda na sani ɗin nan ne. To shikenan, ya zo Allah ya sa ya ƙoƙari, shine kawai fatan da za mu yi muku a halin yanzu. United din an bayyana cewa damuwanta ba wai ta kashe kuɗi ba ne a wannan kaso, a tana duba ta ga shin darajar ka ta dace da kuɗin da ake shirin kashe a kanka, saboda an bayyana cewa an ƙona musu yatsu lokacin da suke ƙoƙarin ɗaukan ɗan wasa Jadon Sancho ya Rashford, yarjejeniya da yana inganta sabon contract sa duk sun sha wuya, har da ɗan wasa Rasmus Højlund kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kuma in muka juya fejin baya za mu ga cewar kakan da ta gabata, ko in ce kasuwar da ta gabata na ƙarshen kakan wasa a shekara ta 2025 kenan, Man U ta kashe kuɗaɗen da bata shirya kashewa ba akan Benjamin Sesko, ta kashe kuɗaɗen da bata shirya kashewa ba akan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Duk Ineos ɗin ne, har da Rasmus Højlund kakan wasa biyu da suka gabata 2024 sun kashe kuɗin da ba su shirya kashewa ba kan ɗan wasa Rasmus Højlund shi ma. A gane lissafin ai. Damuwansu dai in suna son ka ne, in suna son ka za su kashe ko nawa suke buƙata su ɗauka a kanka. Amma kuma damuwa na halin yanzu shine kaso wanda ya kamata ka so shi, ka kashe kuɗi a wurin da ya kamata ka kashe, ka ɗauki ɗan ƙwallo mai nagartan da ya dace da abin da kake so ka yi, shine abu mai mahimmanci, ba wai son zuciyanka ba. Kar ka zama kaman Arteta. Maganar gaskiya, kar ka zama kaman Arteta. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Manchester United kan Elliot Anderson, Sandro Tonali da ɗan wasa Matheus Fernandes a halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wanda Fernandes ma sai ka kashe 85 ba. Fernandes ɗin ma sai ka kashe, to in dai har zan kashe 85 me zai hana ni cika ta kai 100 in ɗauki Sandro Tonali kawai? Maganar gaskiya, saboda Tonali yana da ƙwarewar da ake buƙata. Shekarar sa nawa a gasar ajin Premier? Shekarar sa nawa na murzali da a gasar cin kofin zakaru? Ya yi AC Milan, ya zo Newcastle United. To duk abin mai sauƙi ne. Sai ka duba goge wanda ya dace da kai kawai, ka zo ka ɗauka shi kenan a cigaba da tafiya, wanda shi ne zai iya kama ka irin ƙwarewar da Casemiro ya tafi bar maka gurbinsa a tsakiyar filinka. Za mu jira mu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich an bayyana cewa ƙungiya ce wanda a halin yanzu take nazarin cefano Marcus Rashford daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ta fara ma duba ta gani shin wani gurbi ne ko in ce wani mataki ne na gaba da ya kamata ta ɗauka domin mallakar Rashford a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Muna jira mu ga ya lissafin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Marcus Rashford, amma Rashford zai ball in je bayan. Zai ƙwallon ya je bayan. Saboda gasar Bundesliga ne, duk wasannin su atisaye ne. Gasar zakaru ne ake gwada sa gani shin sun shirya ko ba su shirya ba. Kai, a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.